Bismillahir Rahmanir Rahim. Kairiya, babi na huɗu. Ya juya wajen Kairiya yana kallon ta ya ce, "Me kike yi a nan?" Kallonsa ita ma take, a jikin uniform nasa ta ga an rubuta Captain Suraj AA. Muryarta yana rawa don ta yi matuƙar tsorata da shi ta ce, "Sir, one of them try to rape me. A garin kare kaina shine ya ji ciwo, and kuma shine za su mini duka ne ma." "What?" Ya juya yana kallon su, duk hankalinsu ya tashi. Ya ƙara juyawa yana kallon ta, ita kuwa sai zare-zaren ido take yi. Yana ganin ta ya san sharri take musu, don shi yana iya gane gaskiyar mutum da wuri. Ya ce, "Za ki iya tafiya yanzu." Ta juya wajen su Kamalu wanda suka ɗan sha bugu ta ce, "Tashi mu tafi." Ta ɓangaren Kaftin Suraj kuma mamaki yake yi, wannan wace irin yarinya ce ƙarama ba ta jin magana. Ta sa kanta a cikin masifa, ba ta tsoron abin da 'yan iskan sojoji za su mata. Ya ce, "Za mu raka ki gida." Ya juya wajen sauran sojojin ya ce, "Idan na dawo za ku yi explaining abin da kuke so ku bata. Stupid." Aka buɗe masa mota ya shiga, suka yi ma suka shiga motar su. Bayanta suke bi, don su Kamalu sun yi hanyar su daban. Ita Kairiya zuciyarta na tsinkewa. Wai me yasa dole sai ya biyo ni ne, ko bai yarda da ni ba ne? Haka dai har suka ƙaraso anguwarsu. Daidai ta zo gate ta tsayar da motar ta fita a ciki, shi ma Kaftin Suraj aka buɗe masa ƙofa ya fita. Ya same ta a inda take tsaye ya ce, "Ke daughter Alhaji Ibrahim Muhammad Fa'ad mai naira ne?" Ta ce, "I." "Ki kiyaye next time don baki san da irin mutanen da zaki haɗu ba. Dan daga ganin ki na san ke kika taɓo su." Kairiya ta ce, "Ni fa ban taɓo su ba, su suka fara," tana tura baki. Hakan da ta yi ba ƙaramin kyau ya mata ba. Kallonta kawai yake yi baya ƙifta ido, a zuciyar shi cewa yake, "Ya salam, Allah mai iko, irin wannan halittar haka." Ta ƙarashe maganar yana kallonta. Ita kuwa da ta lura haka ta buga masa hannu ta ce, "Hey you Suraj, me kake tunani?" Ya dawo hankalinsa ya ce, "Ba komi, zan riƙa zuwa ina duba ki insha Allah duk lokacin da nake Maiduguri. Do take care of yourself, please." Tana murmushi a fili amma can cikin zuciyarta cewa take, "Malam, yi sauri ka tafi da Allah, na tsana shishshigi." Ta ce, "Okay, I will, bye." Ya juya zai tafi, ita ma za ta shiga motar ta ya ce, "Please, ko za ki bani lambar ki?" Ta ce, "Okay, me zai hana?" Ya miƙa mata wayarsa ta saka lambar ta. A take ya kiran lambar ya shiga, ya ce, "Ki yi saving namba na, please." Ta ce, "Kar ka damu insha Allah. Na gode." Ta shiga motar ta ta danna horn da ƙarfi aka buɗe mata gate. Shi ko yana so ya tambayi sunanta amma ya kasa. Tana shiga gida ta faɗa falo ta zauna akan kujera ta ce, "Wayyo Allah, me ya faru yau? Mun yi wasan ban dariya sosai sosai." Sai dariya take idan ta tuna da Kwafakiris da Kamalu yadda suka tsure da suka ga sojoji sun yi cracking bindiga. Darawa take kamar wata zararriya, can bayan ta gaji ta fara ihun kiran masu aikinta, dan da ta shigo bata gansu ba. A take da su ukun suka fito, Kairiya ta ce, "Wai ba ku ji na shigo ba ne, ba za ku zo ku mini sannu da zuwa ba? Tukunna ma uban me kuke yi a ciki?" Duk sun tsorata don kallon fim suke yi a ciki wanda ya ɗauke hankalinsu, ba su san lokacin da ta dawo ba. Haula ne ta yi ƙarfin halin cewa, "Hajiya, ki yi haƙuri, kallo muke yi ba mu ji ba." Kallo ta watsa musu kan ta ce, "Ya muku kyau to. Dije, mai kika dafa?" "Hajiya, pepper fish da soyayyen doya." "Ba na so, ba zan ci ba, haɗa mini hamburger da pickles kafin na yi wanka na fito." "To Hajiya, an gama," cewar Dije. Kairiya ta juya wajen Indo ta ce, "Ki gyara mini ɗakina na upstairs, zan koma can yau. So ki kai mini duk abin da yake mai muhimmanci ne can ɗakin, na gaji da kwana a ƙasa." "To Hajiya," cewar Indo. Ta ƙara juyawa wajen Haula ta ce, "Haɗa mini ruwan wanka yanzu." Ita ma Haula ta fice. Saurayi ne fari sol wanda ba zai haura 30 ba ko 29. Kwance akan ƙaton gado, idonsa a rufe wanda ya sa na ƙare masa kallo sosai. Yana da dogayen eyelashes sosai wanda ya dace da kalarsa. Gashin kansa baƙi da ɗan tsayi, fuskar nan wani waje ya yi jajawur, haka ma jikinsa. Da ganin alama duka aka masa. Buɗe ɗakin aka yi, wata mata wanda ba za ta haura shekaru 50 ba ta shigo. Ko ba a faɗa ba, an san jininsa ce don kamannin da suke yi. Sai dai duk da haka ta fi sa haske, ta zauna kusa da shi ta ce, "Haba Ziliyatin, mai yayi zafi haka, tun ranar da abin ya faru baka magana baka cin abinci. Me yasa baka da haƙuri ne? Kawai ka manta da abin da ya faru."
Bude idon sai wanda ni na I was shocked, idonsa manya-manya fari kal da shi. Ya ce, "Mommy, ba zan taɓa manta wannan abun ba. Ta ci min mutunci, ta ci wa inna mutunci. Ba yarinyar Fu'ad mai naira ba ne? Ai ba za ta ɓoye ba, zan koya mata hankali Mommy. Mommy sai ta." Bai ƙarasa maganar ba ta saka yatsanta a lips nashi. Ta ce, "Shh, Zil, idan har ni na haife ka, to forgive and forget. Idan kana ƙaunata, ka yafe mata, ka cire wannan abun a zuciyarka." Ba yadda ya iya, dole ya ce, "Mommy, shikenan, insha Allah zan manta. But kin san it's not easy na manta da wuri. But I will try my very best na manta." Mommy ta yi murmushi ta ce, "Yauwa, na gode yaro na. Yanzu ka tashi ka ci abinci ka sha magani, ka duba yadda ka rame fi sabilillahi saboda ka sa yarinyar nan a ranka. Ai haka ba shi da amfani. Maza ka tashi, gashi na saka an kawo maka abinci har ɗakin ka. Kuma abin da kake so nema na dafa maka." Haka ya tashi ta tura masa abinci a gabansa tana gadinsa, don dole sai da ya ci ya sha magani. Mommy ta ce, "Haba ko kaifa, ka bi ka saka abin da ba shi da amfani a ranka." Shi ko Zuliyadin Allah kaɗai ya san yadda yake ji a ransa. Yarinyar da ba zai taɓa mantawa ba a rayuwarsa. Ta ci mutuncinsa da kuma kakarsa sosai, idan ya tuna ta zuciyar shi yake ƙuna. Mace da shaye-shaye, kai Allah wadare. Kairiya zaune a garden tana shan strawberry tana karatu. Wayar ta ne ya fara ringing. Duba screen ta yi ta ga Abba. Da shagwaba ta ɗauka wayar tana mai tura baki ta ce, "Abba, ina missing naka." Daga can Abba ya ce, "Karki damu, very soon za ki gani, ya kike da kuma karatu?" "How can I be fine, Abba? Kullum ni kaɗai ba kowa kusa da ni sai waɗannan masu aikin da ka haɗa ni da su." "Kar ki damu daughter, very soon zan zo." "Abba, and this time idan ka zo dole ka yi aure, don ni gaskiya na gaji da zama ni kaɗai kamar mayya." Abba ya dariya ya ce, "To shikenan, worry not dear. Idan na zo ke da kanki zaki zaɓa mini matar da zan aura." Kairiya ta ce, "Yauwa Abba, ko kaifa yanzu na ji magana." Abba yana dariya ya ce, "To yanzu zan tura miki wani namba, sai ki tura JAMB registration number ki da all the details da yake kan slip ɗinki, kin ji?" Kairiya ta ce, "Yes Abba, za a yi mini abu kenan," tana dariya. "Ban ce ba, kawai dai ki yi karatu, kar ki ce ba za ki yi karatu ba, don ba taimaka miki za a yi ba. Wani university kika yi applying ne?" Ta ce, "Abba, Unimate mana." "Haba, me za ki yi da Unimate? I thought ko Baze ko Nil za ki je." Kairiya ta ce, "Abba, ni Unimate nake so. Ban so na yi nisa da gida. Kai baka nan, amma bata nan, to wa zai a bari a gidan?" Jin ta ambato Amma ya ce, "Bye, take care, sai na ƙara kira." Ta ce, "Okay Abba, na gode." Bayan kwana 2 da rubuta JAMB, Kairiya tana zaune a ɗakinta tana kallon game. Don tana bala'in son series ɗin, tana cikin kallo ta ji text ya shigo mata wayarta. Buɗewa ta yi, to her surprise ta ga JAMB, da sauri ta buɗe text ɗin. Zuciyarta yana bugawa. Ihu ta sake mai ƙarfi wanda ni ma sai da na firgita. Allahu Akbar, Allah na gode maka har na kai 235. Daɗi ta ji kamar a zuba mata ruwa a ƙasa ta sha. Ta ce, "At least ni ma yanzu zan daina saka uniform. Wai za a dama da mu a jami'a." A take ta ɗau wayarta ta latsa lambar Abba, yana ɗauka ta yi wani irin ihu har sai da ya ji i a kunnensa. Ta ce, "Abba, guess what?" Abba ya ce, "Tell me dear." Kairiya ta ce, "Modern good Abba, I pass my JAMB." Ta yi wani irin ihu. Abba ya ce, "Wow, so happy for you baby. Yanzu me kike so na siya miki?" Kairiya ta ce, "Ni dai Abba, idan na samu admission mota nake so a canza mini." Abba ya ce, "Haba, mota kuma bayan duk motocin da suke gidan? Motoci na ma na ga duk ke kike using." Tana tura baki yana kallon ta ta ce, "Abba, gaskiya motocin ba wanda ya mini. Duk all modern ne." Abba ya numfasa kan ya ce, "To yanzu wace irin mota kike so dai?" A take ta ce, "Ferrari Abba, new model." Abba ya ce, "Kwantar da hankalinki, kamar kin samu." Ta ihu ta ce, "Na gode Abba." Tana gama waya da Abba ta ga wani sabon namba yana kiranta. Kamar ba za ta ɗauka ba haka ta bari ya katse. Wayan still ya sake ringing, same number. Ɗaukar wayar ta ce, "Haba dan Allah, idan mutum an kira sa bai ɗauka ba sai a haƙura ai. Ba wai ai ta kira ba. Waye ne a layi?" Shiru aka yi ba amsa, ta sake cewa, "Wai wannan wani irin iskanci ne za ku kira mutum ku yi shiru?" Daga ɓangaren wanda ya kira da husky voice nasa ya ce, "Captain Suraj ne." Baki ta buɗe ta kasa cewa komai, ya ƙara cewa, "Hello, kina ji?" Ta ce, "Yes, wa kake nema?"
Captain Siraj ya ce, "I'm not talking to Nan bai san sunanta ba, don bai tambaya ba lokacin. Kairiya tsaf ta gane shi ne, ta ce, "Sorry, wrong number. And please kar ka ƙara calling don matar aure ce ni." Kat ta katse wayar tana, "Wayyo Allah, ina ni ina soja, ai ya fi ƙarfi na." Shi ko ta ɓangaren sa murmushi idan ya gane muryarta. And kuma time da ta basa ya yi kiran lambar a gabanta kuma ya shiga ya gani da idonsa. Kairiya ta ce, "Wow, zan fita don jan nawa ya fi ka. Wow, this call for celebration, dole na yi celebrating." Kashe laptop nata ta faɗa toilet ta yi wanka. Buɗe jibgegen wardrobe nata ta wanda ya cika da kayan sawa design kala-kala daban-daban. Wai yanzu wanne zan saka? Wata doguwar abaya baƙa ta saka. Ta yi kyau sosai, ta saka takalminta. Hanyar kicin ta nufa. Direct ta shiga, ta kalli Dije tana wanke-wanke ta ce, "Dije, ku shirya da ke da su Haula na kai ku shopping." Dije ta bashi haƙora ta ce, "To Hajiya." Ta wanke hannunta ta ce, "Hajiya, bara na musu magana." Daga kai Kairiya ta yi ta ce, "To wallahi na ba ku minti 2. Idan ba ku fito ba zan yi tafiya ta." Ta juya ta bar kicin ɗin. Fita ta yi harabar gidan wajen parking space, wata baƙar 4MATIC mota ta shiga. Wa motar ta karɓe ta ba ƙarya, kafin ta rufe ƙofa har su Dije sun fito. Su ma suka shiga motar, gaishe ta suka yi tai kamar bata ji ba. Kairiya ta ce, "Kar ko wacce ta yi siyayya sama da 30,000, to ni dai na faɗa muku." Duk suka haɗa baki suka ce, "Insha Allah Hajiya." Babban mall suka shiga, kowaccensu sai duba abin siya take. Kairiya kuwa tana wajen agogo da bangles, tana cikin dubawa ta ji an taɓa ta ta baya. Ba tare da ta jiya ba ta ce, "To menene kuma?" "Kar kowace a cikin ku na ce ta yi siyayya sama da ta 30,000. Idan kuɗin ya haura to ba zan iya biya ba." Ta ci gaba da duba bangles ɗin. Aka ƙara taɓa ta ta baya, juyawa ta a fasace ta ce, "Wai wani irin iskanci ne ha?" Ba ta ƙarasa ba. So mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.